Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Zo Mu Zauna ya karɓi bakuncin Honorable Zainab Buba Galadima. Honorable, kin yi wani abu da ya tada social media, kafafen sada zumunta, kina ta trending. Ya aka yi? Ke baki naki wasiƙan yadda kowa yake ba.
Wannan wasiƙa na rubuta shi wata wurin 5 da ya wuce. Amma ina tunanin yaushe ne ya kamata na je na gabatar da ita ko na sake ta. Kawai jiya ina tashi daga bacci, ban yi shawara da kowa ba. Kawai daga baccin nan kawai wani abu ya ce min kawai yau ne fa. Kawai sai na sa aka ɗora min a letterhead, na ce kawai ko ma ya ne kawai. Daga CPC zuwa APC. Ni ban taɓa barin jam'iyya ba in ba jiya ba. Na duba na gani manufofin da APC ta ce za ta kama al'umma. Na duba na gani rayuwar ɗan Najeriya a lokacin, idan ka ga arzikin da Allah ya bamu da kuma yadda ake tafiyar da al'amura. Sai na ga muna da mutane wanda suka fito suka ce za su iya, suka nuna cewa suna da kishi, suka nuna cewa su ne an samu. Na ba da gudunmawa na, na ba da arzikina, na ba da yarintana. Tunda wannan tafiya full force day na fara shi tun 2007. Mutane da yawa suna gani
Shekara 20 ake nema.
Mutane da yawa suna gani a ai yar gidan wance ne, ƙarya take, bata bada gudunmawa, bata bada wahala ba. To wallahi ko APC national chairman wannan bai kai ni yi wa APC wahala ba. Dan ni har ciki na biyu ya zube. Na rasa arziki, na rasa abubuwa da yawa. Na fi arziki a lokacin akan yanzu. Duk na rasa.
Honorable, ba ki ganin kamar mutane za su ce kin bi ra'ayin baba ne, kin bi babanki ne?
Yadda kowa ya gani jiya haka shi ma ya gani. Na dai gaya mishi cewa ina son bar APC.
Ma ba tursasa ki aka ce ki bar APC ki zo mu ADC ba?
A'a, me ne wai muke yi a APC nan? In ba lokacin wahala ya tashi lokacin zaɓe ba.
Ba ki je convention ba?
Wallahi ina cikin kwamiti ma ana ta kiran suna na, ban je ba. Me yasa zan je? Saboda ni stakeholder ne, kuma in na je ma ana kokuwa, an ce ma an samu wasu tear gas. Ana kokuwa, in yi kokuwa in shiga wuri.
To Honorable, me yasa ADC?
Saboda kin san a siyasa akwai lissafi. Lissafi shine idan ka duba ka gani mene mafita, jam'iyya mai ƙarfi a yanzu wanda take so ta yi ba ma APC barazana. Kuma na ga cewa a cikin tsarinsu kuma a cikin al'amuransu akwai matasa da yawa da aka ba su dama. Wasu ma wanda yanzu suka shiga siyasa, amma an ba su dama. Akwai mutunci tsakanin matashi da na gaba da shi. Suna ba su darajansu saboda sun san babu yadda za a yi ba su.
Ko shugaba fa ADC nan ba ta da shi. Yan ana yi kamar ma INEC za ta rajistar ɗin ta cire ta gaba ɗaya ma.
Da aka yi haɗakan APC, ai duk mun samu wa'innan matsalolin, abubuwa da yawa sun tattaso, amma daga ƙarshe an yi wannan. Sarkin yawa fa ya fi sarkin ƙarfi, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Haka.
Yaya za a yi haka kawai don son rai a ce an samu al'umma miliyoyi an danne su bayan ana gani ai an ga alama ne, an ga alaman cewa za ta bada barazana, shi sa ake ɗaukan wannan. Idan ADC ta ce to shikenan bari mu haƙura da abin da aka yi, kaga an samu galaba, to ba za a yadda ba.
Me yasa kuka dage sai dai David Mark ne zai muku shugabanci ba Nafi'u ba?
To ni dai yanzu na shigo. So saboda haka
Abubuwa da yawa baki fahimce su tukunna.
Ban ma wannan kuma ai kawai ai riƙon ƙwarya ne. Ai za a yi convention. Tunda kowace party za ta yi convention. Kuma dama yawanci akan duba waye dattijo ko wane ne mai dattaku ko wane ne ake gani zai iya tafiyar da al'amura kafin abubuwa su daidaita. Ko ba a siyasance ba, a abubuwa haka ake yi. Shi yasa aka ɗauke shi, ana gani ya riƙe mukamai, yana da experience, yana da kima, aka sa shi. Bayanin wasiƙa na da wannan Na ba da gudumawa tsakanina da Allah har iya da rayuwata da komi na bada.
Kika yi.
Wasu sun rasa rayukansu a cikin wannan tafiya.
Sosai.
Muka yi ma mutane alkawari, aka ba su hope. Kuma Aka zo aka samu mulki. Inda na zo I'm tired kenan, na gaji. Da APC ta samu mulki, duk abin da muka tsine ma kafin mu samu mulki, Sai da muka yi linki 20 ɗinta.
APC ta so. Ko 100 ma.
Eh, duk abin da muke cewa kar a yi, sai da muka zo muka yi. Kuma idan irin wa'inda mataimaka, idan muka ba da shawara muke gani ga yadda za a yi talaka ya samu sauƙi ko wani abu, sai a ɗauko abin da ma ba ma talaka, har mu ɗin ma, tun da dai duka kasuwa ɗaya muke zuwa, asibiti ɗaya muke zuwa, titi ɗaya muke bi.
Ba ki ganin mutane za su ce dan ba baki mukami a APC bane ke?
To yanzu an baka mukami a APC har wani mukami ne? Ki tambaya ministocin kaman su ci babu. Kuɗin aljihun ki yana ba su sha'awa. Suna nan suna ihu, ai mun san su. Maja.
PRP, NNPP, PDP za a zo sake haɗewa ne a yabin a haɗu a ADC ko kuma?
Idan ta kama za a zo a yi. Saboda wannan fa ba magana a kawai ana yakan shugaban ƙasa bane, a'a, wannan mafita kowa yake nema. Akwai mutane da yawa da za su yaƙi shugaban ƙasa Bola Tinubu. Na ɗaya, ainihin ɗan Najeriya wanda yake son zaman lafiyan shi ma, wanda ya samu ilimi, ya samu lafiya, ya samu tsaro, basics ya samu. Shi ma fa yana nan da takardan shi fa yana jira ya zaɓi wani. Akwai 'yan sata ta saci sata, wa'inda suka sato aka wa'innan suka saci suka kwaci.
Kamar suwa?
Kin san su. Su ma suna cikin baƙin ciki.
suna
Akwai 'yan APC tagumi.
Yan uwanki na da.
'Yan uwana na da. Wa'inda suna ciki an yi amfani da su an yadda su kara zube. Akwai wa'inda suke gani an ba mu wani ɓangare mahimmanci fiye da wasu ɓangare. Kala-kala, ya kai mutum bakwai.
Suna zaune suna jira.
Suna zaune suna jira. Mutane da yawa, kashi da yawa ya fi 70 a cikin APC. Na rantse da Allah, na yi imani ga Allah, an ce su zaɓi APC ba za su zaɓa ba.
Me ya fi baki takaici a kan wannan gwamnati?
Takaici shine kun ce ku mai tausayin talaka ne. Amma ga talaka yana cikin haula'i, ya rasa yadda zai yi. Ku kuna fantamawa, kuna shagali, kuna sharholiya, kuma ku ce wai ku na talakawa ne. In an yi magana a ce ai haƙuri. Ni kam haƙuri da uwarta ta mutu, sadaka nawa aka bada?
Ba kya ganin kamar su ma a basu dama yadda aka ba wa marigayi Baba Buhari?
Ni tun gwamnatin Baba Buhari, tun a shekara na biyu jikina ya karaya. Idan kina so ki yi abu, akwai ƙwazon da zaki sa, akwai priorities da zaki bada. Eh, na san cewa abubuwa ba yadda aka yi tunani aka samu ba. Wannan dole a yi ma kowa adalci, amma sai ka zo kai da yunƙurin canzawa, ba wai ka zo ka ƙara batawa ba.
Ina ga a Najeriya wanda baya gwamnan da ba sa APC ba su wuce biyar ba yanzu haka.
Haka ne.
Wannan yana nufin cewa kowane gwamna zai kawo garinsa wa shugaban ƙasa. To kowane gari za ku samu ku mutanen ADC? Ko waɗannan mutane bakwai ɗin da kika lissafa su ne za su muku?
Suna da gwamnoni, suna da mulki, suna da kuɗi, suna da jami'an tsaro, suna da komi, amma ba su da talaka wallahi.
Ba ki ganin kamar za a murɗa wannan zaɓen?
Za su iya, babu abin da ba za su iya ba. Ni ba sa bani mamaki, babu abin da ba za su iya ba. Amma 'yan Najeriya dole mu tashi mu haɗa kai. Yanzu ba muna zaune hankalinmu a kwance a nan ba. Ai wasu ake yankawa a can. Da su ba su zata haka zai same su ba.
Ba kya tsoron abinci ko fayil ɗinki?
Wani Na ci kuɗin talaka ne.
Tunda aikin taɓa kansila
To ai shi ni representing ne, ni I was a legislator. Kin san yau shekara na 10 da gama yin kansila. Sai sati da ya wuce aka biya ni sauran kuɗi na.
Me yasa hakan ya faru?
Duk abin da na ci halaliya na na ci. Kuma har yanzu ina bin gwamnati bashi.
Har yanzu kina bin gwamnati bashi?
Ina bi mana, ba na yi aiki lokacin wancan gwamnatin ba. Ai ba su biya ni salary. Ina bin gwamnati bashi.
Shi wannan na kansila da kika yi, me yasa sai satin da ya gabata aka biya ki?
Ai aka zo, wanda ya zo ya hau kai bayan mu mun tafi, ɗan APC ne. Shi ma ya ƙi biya. Ballantana su ni uwa uba. Ni dama ba so na yake ba. Kuma yana APC. Kuma gashi shi ma yayi ya gama.
Wani ya zo.
Wanda yake kai yanzu tare muka yi kansila ne da shi.
Ya zo ya biya mu. Kuma ba ni kaɗai ba, akwai wa'inda suka yi mulki kafin shi, banda bayan mu akwai wa'inda ba a biya ba da wancan Duk aka haɗa mu ya sallamar.
Duk an haɗa ku an biya ku. Honorable, to ADC, wa za ku tsayar shugaban ƙasa?
To ai primary za a yi. Duk ko ni na ga dama zan yi takara.
Su waye ne suke so su neman kuma primary sa?
Su waye suke son su yi takara?
Eh, su nemi shugaban ƙasa ADC ba.
To na san dai akwai Peter Obi, akwai Rotimi Amaechi, akwai Waziri. Ƙofa dai wa'innan na sani. Dan ban san cewa ko jagora zai takara.
Jagora, yawwa, to kin ɗauko zancen, baki san ko zai ba.
Ban sani ba.
Ina ganin kamar shi ma zai nema?
Ban sani ba gaskiya.
A hasashen ki. A hasashen ki, waye kike ganin idan kuka tsayar talakan Najeriya zai mara masa baya?
A yadda halin da talaka yake ciki?
Eh.
Ai in gaya miki, ko dole aka samu bebi, aka samu ɗan kwali. Idan dai an haɗa kai an ce wannan shine akan halin da za mu shiga nan gaba. To ina ga kafin rana ta faɗi. Ai sun riga sun faɗi tun shekaran jiya.
Ke kin shiga ADC ta El Rufa'i ne ko ta Kwankwaso ne ko ta Baba?
Ta Zainabu ne. Ai na daɗe ina gaya miki, tafiya na ni kaɗai ne. Ina dai mutunta su. Saboda ni ba ina mutunci da mutane, amma ni kaɗai ce.
Kuna ganin kamar kun shirya magance matsalolin da suke damun Najeriya?
Ni kin ga tunda ba takara nake, amma ni as 'yan Najeriya wanda take siyasa, akwai abubuwa da yawa wanda nake tunanin akwai yadda za a yi a magance su. Idan tsakani da Allah za a yi, idan da niyya, idan dai kana da niyya, to ko baka magance su gaba ɗaya ba dai zaka ɗau seti. To amma mun samu kanmu cikin yanayi wanda kowa kanshi ya sani. Har ba na so in zo in yi magana akan yadda dama a gyara kaza, dama a gyara kaza, saboda mutane sai su dinga gani kamar saboda an ga mutane a baya wanda har kuka za su zo su yi. Wasu wanda za ka gani har cewa suke wayan sun ga talaka har kuka yake sa su. Sai a zo a ba su dukiyan al'umma su yi kane kane, su yi kaman ba su ba, kaman ba su taɓa yi ba. So shi sa ban cika son wannan. Na fi son kawai da yawa a ga daman ya zo sai ka yi abin da za ka iya yi.
a gani a To rikici ta ɓarke a jam'iyyar ku. Ya kike ganin za a magance wannan rikicin?
Za a magance ai, maƙarƙashiya ce, kuma dama siyasa ta gaji haka. APC ma an yi mata, ba wanda ba a yi mata ba. Kin ga inda za ki gani har NNPP an yi mata, an ce ma ba ta cikin list ɗin INEC, amma duk zaɓen da za yi ko na FCT ɗin nan da aka yi, NNPP ta yi takara. So ba wai wannan ba, dama siyasa ta gaji haka. Ko a cikin gida ne dama za ka samu wanda shi fa ba wai ra'ayin kowa yake yi ba. Kowa yana wani, to wasu wanda ba sa ra'ayin abin da kuke so ku yi za su iya kawo fitina. Kuma muna fatan za a magance insha Allah.
Honorable, kina ganin kaman gwamnati mai ci yanzu ba ta jin koke-koken al'umma?
Tana jin wanda take so ta ji.
Kamar wanne kika kamar ta ji?
A wata ran sun ga dama, idan kamar ko maybe sun ba da wani mukami in aka yi ca sai su wannan, amma yanzu na gama kamar abin bai dame su ba. Abin da suka ga dama suke yi. Yanzu wani ihu ne ba a yi akan mai ba? Ai ba a rage ba, sai da Dangote ya kawo refinery din shi aka dan samu sauƙi. Shi din ma an so a yi sabotaging din shi. To abubuwa da yawa abin da na ga fa abun yanzu ma ba wani tsoron Allah, ba wani wannan, kawai yi suke yi, ba abin da kawai ku mutu kawai.
Za ki takara, honorable? Tun kin shiga sabon jam'iyya?
Ni takarar nan kisan na ce wallahi ba ta ban sha'awa. Amma an sa ni a gaba, ina tunani har yanzu. Kin san na taɓa takara na ci, na san wahalan da na sha, har yanzu trauma ɗin bai fita daga kaina ba. To har yanzu gaskiya ina tunani, na dai ga wasu har sun buga mun poster. To dai.
Kun yi taro na manema labarai, wato press conference.
Eh.
Kuna ganin kamar wannan abin da kuka yi zai saka gwamnati ta canja takunta?
Eh to an ɗauko hanya dai. Ai ba wannan ne kaɗai ya kamata a yi ba. Inda mu za mu ba da shawara a ji, akwai hanyoyi da yawa kuma da ya kamata a ɓulla ma abun cikin lumana da zai sa mutanen nan su ga Ba fa wai an zauna ba ne za a kalle su su yi abin da suke so. Ta yaya mutum miliyan over miliyan 200 ka ce sai yadda ka ce, sai abin da aka ce? Kuna so ku maida mu Kamarun? Ba zai yiwu ba.
Honorable, shugaban ƙasa ya je ta'aziyya wa mutanen Jos. Me za ki ce game da wannan ta'aziyya da ya je?
To, an ce wai daga airport ma ya ce ba wuta. Aka kawo su aka musu ta'aziyya. To ai ga shugaban ƙasar nan, gobe su je su yi 4 plus 4.
Yau idan babanki ya kira ki ya ce na baki wannan ki riƙe, duk da kin koma ADC, tun daga Wike yana PDP kuma shi ministan sa ne.
Wallahi ba na so, a kai kasuwa. Na daɗe ina faɗa. Saboda babu amfani ba a baka mukami a wannan gwamnatin. Za a haɗa faɗa da mutane, duk abin da mutane suka zo ko neman alfarma ko kuma ka yi aiki. Idan ka ce babu dama, za a ce to a kai, to me kake yi? Kawai zan zauna ana yawo da ni a cikin siren, babu abin da zan kulla ma mutane. Gobe idan na zo ni ina son in yi wani abu a siyasance, a ce ai lokacin da kika yi ai wayewa, za a ɗauka su riƙe kayan su. Ai ba mu mutu ba shekara 12 ko da kafin lokacin PDP duk ba mu mutu ba. Kowa da abin da yake yi, kowa da yadda yake rayuwar shi. Ni ina da wadatan zuci gaskiya. Irin wayannan abubuwan bai cika wannan ba. In ina so zan iya samun kuɗin da ban zata ba ma yau in ina so, amma ba komi ba ne zan iya yi don abin duniya gaskiya.
To, shawara ga ɗan Najeriya wanda zai je kaɗa ƙuri'a.
Taliya komun yawanta ba za ta kai shekara 4 ba. Ba za ta kai 'ya'yanka makaranta ba, ba za ta baka tsaro ba, ba za ta sa a ji kukanka ba, ba za ta sa a taimaka maka ba a cikin halin da kake ciki. To dole ka taimaki kanka.
Tired, retired APC member Honorable Zainab Buba Galadima. Yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku. Assalamu alaikum.